Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar. 18 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 14 ga watan Yuni shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, wacce tsawon watanni 23 take nan tana fuskantar taɓarɓarewar al'amura ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon aiwatar da son zuciyar da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin kan wasu mayagurbin 'yan siyasa. Dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da shi da mai ɗakin shi tsawon wata da watanni a cikin wani yanayi wanda ya saba ma kare hakki da mutuncin ɗan adam. Kuma sanin kowa ne wanda Allah da ya halicce mu shi da kanshi ya haramta ma kanshi yin zalunci, sannan kuma yayi hani zuwa gare mu mu bayan shi akan duk abin da muke mu nisanta kanmu da wagga muguwar tabi'a wadda ake kira da suna zalunci, saboda duk mai aikatar da shi babu yadda za a iya kai labari, maganar ɗan lokaci ce. Akwai mutane irin su Minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari, magatakarda na ƙungiyar Alternative Espace Citoyen, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar nan da ake ci gaba da yin garkuwa da su irin ta babu gaira babu dalili, saboda babu yadda za a yi al'amura su daidaita a cikin ƙasar da wasu ke ci gaba da karyawa inda ba gaba iya sauransu. A shekaran jiya wajejen Jinju cikin jihar Dosso mun samu labarin rasuwar wani bawan Allah, jami'in tsaron 'yan sanda. Haka zalika tsakanin Makalondi da Torodi, wata motar jigila da kwashe da mutane a ranar 13 ga watan Yuni nan da muke ciki, wasu 'yan ta'adda suka tara wannan mota suka yi ma wasu farar kula bayan Allah kisan gilla da yawansu ya kai guda tara. Shaidun gani da ido sun ce abin baya da daɗin ji ballantana gani, yayin da da dama daga cikinsu suka jikkata. Haka zalika cikin jihar Diffa, tsakanin Mai Nasarwa da birnin Difa, cikin ƙaramar hukumar Shetimari, a wani wuri da ake kira da suna Gargada, wata motar sulke blindé da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ta taka wani abin fashewa wanda hakan ya yi sanadiyar jikkatar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawa. Sai kuma wani abin ashan da ya faru jiya cikin jihar Zinder, tsakanin Bande da wani gari da ake kira da suna Dogo, a wani wuri mai suna Tsamiyar Kan Iyaka, inda jami'an kwastam suka kwararo wata mota ta 'yan ruwa-ruwa mai jigilar esansi, sana'ar da kowa ya san da ta riga ta yi huce cikin jihar ta Zinder, birane gami da ma ƙauyuka. Duk da wasu miyagun kalamai da ya Abubakar Sangare ya yi amfani da su, ai an sha kama isansu cikin jihar Zinder wanda ake ƙoƙarin a kai ma 'yan ta'adda, abinda hankali gami da tunani ba za su taɓa yarda da shi ba, kasancewar akwai nisa sosai tsakanin jihar Damagaram da yanki na kan iyaka uku, wanda ko a so ko a kiya daga can ne 'yan ta'adda ke kwararwa, musamman cikin ƙasashen Mali da Burkina Faso. To wannan al'amarin da ya faru a jiya shine bayan jami'an tsaron kwastam sun yi ta halbinta har suka fashe mata tayoyi uku. A cewar majiyoyi kusa da wurin, su 'yan ruwan ruwan suna korafin cewa ana amshe musu motoci, duk da kasancewar ita wannan sana'a ta ruwa-ruwa kowa ya san yadda ake aiwatar da ita cikin jihar ta Zinder. Akwai wata yarjejeniya da ke da kwai a dokance tsakaninsu da hukumomin. To abin da ya fusata masu motar 'yan ruwa-ruwan na jiya har suka kai ga kunna ma motar wuta da kansu da kansu shine cewar da suka yi an ƙi sallamo musu wasu daga cikin motocinsu da jami'an kwastam kin suka kama, kuma wagga wadda suka kunna ma wuta, duk da tayoyinta sun kwashe, jami'an kwastam sun tilasta musu sai a tai da ita haka nan har wajen ofishin birgad. Allah, muna tawassuli da sunayenka ka buɗe zukata da kwakwalan mutanen da kenan suna ci gaba da tagayyarar da ƙasarmu da suka hau bisa karkatacciyar hanya. In masu shiryewa ne, Allah ka shirye su su komo kan gaskiya. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, ba a shiga tsakanin Allah da bawa ne. Tsawon wata da watanni manazarta al'amarin yau da kullum ke ci gaba da kaɗa ƙaraurawa suna ƙarawa a ƙasashe daban-daban na yankin Sahel a game da taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar Mali tun bayan da al'amura suka taɓarɓare a makwabciya ƙasar Libya. Dalilin kenan da al'amarin ta'addanci da fataucin miyagun ƙwayoyi ya samu zama dangalgal a cikin sassa daban-daban na ƙasar Mali, wacce daman tana fuskantar wani tsohon rikici da ya daɗe yana damunta, shine yunƙurin ɓallewa daga wasu daga cikin 'ya'yan ƙasar suke ƙoƙarin yi tsawon shekara da shekaru, shine rikici na yankin Azawak. Makwabciya ƙasar Algeria ba so ɗaya ba so biyu ba ta yi ta sa baki a matsayin mai shiga tsakani, abin da ya kwantar da ruruwar wutar wannan rikici. Sai kuma al'amarin ta'addanci shi ma ya zo ya ƙaru bisa ga wannan rikici da ke da kwai cikin ƙasar ta Mali. An yi ta samun juyin juya hali ba so ɗaya ba so biyu ba a game da rikicin siyasa, abin da ya ta haifar da juye-juyen mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, wacce sojojin ƙasar suka rikide suka koma 'yan farfagandi ta hanyar kawo ma mutane nesa kusa. A duk lokacin da aka yi ƙoƙarin a yi rezonan su a maido su bisa hanyar gaskiya, sai su danganta mutane da makiya ƙasar su ta Mali. A kwana a tashi, yau dai gashi ƙasar Mali ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali, duk da farfagandun da ake ta yi ana ƙarawa, alhali ƙurji daga sama ne ya yi kamar ya warke, daga ciki ya riga ya riɓe. Abin da ya kai sojojin da ke mulki ƙarƙashin Assimi Goïta ƙirƙiro da wata dabara shigo da sojojin haya na Wagner domin su ba su tsaro. Kasancewar Malin ta taɓa fuskantar wata babban matsala wacce sai da ta kai ta ga yin kira ga ƙasar Faransa akan ta ba ta agajin gaugawa. Matakin kore sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasar Faransa cikin ƙasar ta Mali shi ya sanadiyar kawo sojojin haya na Wagner, amma dai bisa ga dukkan alamu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Shekaran jiya kusa kowa ya ga bayyana sanarwar da ƙungiyar sojojin haya ta Wagner kin ta fitar, tana nuna cewa mission accomplie, kama aikin gama ya gama, za su tattara ya nasu ya nasu su bar ƙasar ta Mali. Alhali an ga yawan mutanen da suka yi asarar rayuwarsu ɓangaren sojojin hayan na Wagner sakamakon sato kasa katsin da aka yi ta yi a ɓangare guda tsakaninsu da 'yan ta'adda na ƙungiyar JNIM ko kuma na État Islamique, a gefe guda kuma da sojojin aware na yankin Azawad ƙarƙashin ƙungiyar haɗaka da ake kira da suna Fula. To wannan ficewar ta sojojin haya na Wagner ta baro baya da ƙura sakamakon maye gurbinsu da aka yi da wasu sojojin haya na ƙasar Rasha da ake kira da suna Africa Corps, waɗanda aka yi musu salama alaikum sakamakon wani karan battan da aka yi tsakaninsu da ƙungiyar 'yan awaren Azawad, wacce kowa ya gani sanarwar da suka fitar a jiya, abin da suka kira galabar da suka samu akan waɗannan sojojin ƙasar Rasha. Sun amshi motoci da dama tsakanin motocin silke da tankuna ɗauke da man fetur da albarasai da makamai da dama. Sun kama fursunoni ɓangaren sojojin na ƙasar Mali da ake kira da suna Fama da kuma sojojin na ƙasar Rasha na ƙungiyar Afirka Corps a matsayin fursuna. Sai dai a gefe guda rundunar sojojin ƙasar Mali da farkon fari ta yi mursisi, ta yi ƙememen cewa babu wani a taho a gaman da aka yi tsakaninsu da ƙungiyar awaren Fulakin a wajejen Kidal da kuma wannan sojojin haya na ƙasar Rasha da ake kira da suna Afirka Corps. Jim kaɗan sai suka sake fitar da wata sanarwa cewa e lalle an yi taho mu gama, amma su suka samu galaba. To sai dai bayyanar hotuna da bidika da kuma jerin kayayyaki da gawayen sojojin ƙasar ta Mali da na Afirka Corps ya ƙaryata wannan sanarwa ta sojojin ƙasar Mali. Tambayar da ke buƙatar amsa game da kasancewar waɗannan sojojin ƙasar Rasha da ake kira da suna Afirka Corps. In su sojojin haya na Wagner a iya cewa sojin haya ne kamar vigile ne privé, to su waɗanga Afirka Corps ƙarƙashin jagorancin gwamnatin ƙasar Rasha suke. To ina magana souveraineté kenan? Har yanzu dai a iya cewa an ɓura ba a kwaɗo ba. An ce an kori sojojin mulkin mallaka, amma kuma an maye gurbinsu da wasu sojojin mulkin mallaka. Kasancewar Wata sanarwar da sojojin ƙasar Rasha suka fitar a jiya sakamakon kwasar kashinsu ga hannu da suka yi a gaban ƙungiyar tawayen aware ta Fula, suna masu cewa sai dai a kashe tsohuwa kan daudawarta a game da duk abin da za ya shafi keta muradin ƙasar Rasha a cikin ƙasar ta Mali, musamman ma a wuraren haƙar zinariya daban-daban. Kenan a iya cewa mulkin mallaka yanzu ne aka fara. Kenan komi za a iya faruwa tsakaninsu da 'yan asalin ƙasar Mali akan ƙoƙarin keta muradin Rasha. Masu iya magana suka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yi ƙoƙari ka kama mai ya kashe, marmakin ka shafa mana ka ruwa ka koma dabra guda kana kallon shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.